Daga ranar ina ga dama na faɗa na ce wannan tambayar da ake masa in ya gama karatu sai an zo an daina shi. To ya fahimci tunda muka yi magana, tunda wani matashi ya kira shi a waya ya ƙure shi. To tun daga ranar bai ƙara barin wani ya kira ba. An bayyanta? Tunda ya fahimci an fara mai tambaya, wani ma tambayan da ya jeho mashi ya ce a karama kallawo, yanzu mu da muke yankin Turai wata 6 dare muke yi, wata 6 wa rana. Ya ce to yanzu ya labarin azumin mu da sallan ya za mu ringa yi? Dan girman Allah, ta ina zai nemo ansa? Ka san ina ya nemo ansa? Sai ya ɗauko ayar da kwata-kwata ma ayar ta yi gabas shi ya yi yamma. Shine Allah ya ce wai ayar da take cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zata al-yamini wa zata shimali wa idza garabat taqriduhum. Wannan fa aya ɗauko a matsayin Allah ya zo da aya bai alakata da wannan. To da yake ya fahimci mutumin ai ba karatu yayi ba, in yaji an jawo aya zai ɗauka ai da gaske ne. Sai ya mishi walawala ya ce kawai zaka dinga kaddarawa ne. Yanzu kalman kaddara ba ta duk cikin Qur'ani da Allah ya ce idan an yi dare, idan dare yayi wata 6 ga yadda zaka yi, idan dare yayi rana ta yi wata 6 ga yadda zaka yi sallah, ga yadda zaka, wallahi babu ita cikin Qur'ani. Amma billahi allazi haka ya ba da amsar ta kuma na mai raddi. Ko kun bayyanta? Kuma in Allah da sai na nemo bidiyon na sake postin nata, sai mun nemo. Amma mu a hadisi annabi ya nuna mana yadda za a yi, saboda annabi ya ce dujal zai bayyana. Idan ya bayyana zai kwana nawa? 40. A kwana 40 zai zage duniya. Sai sahabbai suka ce manzo Allah, to a kwana 40 ya kwanakin za su zama? Tunda kayan kwanakin za su yi ta guduwa ko? Sai annabi ya ce a lokacin za ku ringa kaddara sallah ne. Za ku kaddara azahar yi lokacin ta yayi sai ku yi azahar, illa asar ya zo ita ma lokacin ta yayi sai ku kaddara tsakanin awoyin. Kun gane ai? Haka annabi ya gaya musu. Wannan fatawar da ta zo da baga bakin wa ta zo? Annabi. To kuma ba ta cikin Qur'ani. Amma ya je ɗauko ayar da kwata-kwata ba mata da alaka da wani ya fasara. To su kuma da yake jahilai ne sai riga sun ɗauka haddan Qur'ani ita ce ilimi. To ko me aka ɗauko, ko ba ma fa aya kawo ko larabci ya kawo, kabara za su yi su ce to ya kawo aya. Tunda jahilai ne. Billahi lazi ko larabci ya kawo sai su ce sadaqallahu alazim. To kaji tarin jahilai kenan. So sai suka ce to abin da muke so ba wai cewa muka yi a hana shi wa'azi ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Mu ma ba mu ce a hana shi wa'azi ba. Abin da muka ce shine daga ran da muka zauna muka kure shi, to daga ranar sai gwamnati ta saya za ta yi da shi. Amma dai mu dai buƙata kwalliya ta biya wa ta biya kuɗin sabulu. Daga ranar kowa ya gane cewa makaryaci ne. To shine abin da muke buƙatar gwamnati ta yi, sai ta ɗau mataki a kansa. Amma ba batun magana cewa muka yi a kama shi ba. Amma za ku ji duk inda ya je me yake faɗa? Cewa yake wai mun ce awa. Har yau da za a ce ɗauko sautin da aka ce a kama shi, ba zai iya ba. Duk wani malami na sunna a Najeriya me yake cewa? A zo a yi wa. To ya za ka ce a kama mutum? Nan fa Najeriya muna da demokuraɗiyya ne fa, kowa yana da freedom of speech. To dan me kawai mutum ya yi ba za ka ce a kama shi? Sai wanda bai san doka ba. Haka idan mutum, mu a ka'idar mu, Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa, a san da kadiyar Zakzaky ta taso, ba lokacin, ina ji lokacin Abacha ko ba sun rikici lokacin Abacha ne ko aka kulle shi ko? To lokacin Abacha da aka dinga ban su da ruwan zafi, aka zo aka ce wa Malam Abubakar Gumi tun da yana cikin gwamnati, Malam Abubakar Gumi ya sa gwamnati ta kama Zakzaky. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce a'a, idan muka sa aka kama shi mabiyansa za su ɗauka yana kan gaskiya ne, ko ba haka ba? Ya ce amma a bar shi a buga da hujja da hujja, to yau da gobe ta isa mutum ya gane cewa gaskiya za ta yi halinta. Kaga akwai daman da Malam Abubakar Gumi zai shiga, kuma ko da lokacin Abacha ya kama shi ba faɗa na Malam Abubakar Gumi ba ne, domin shi Malam Abubakar Gumi cewa a bar shi yau da gobe a ci gaba da karawa da hujjoji. To mu ma nan ai ba cewa muka yi a kama shi ba. Mu abin da muke so shine a kamo mana shi, a zaunan mana da shi, shi ne kawai buƙatar mu. In mun gama kure shi wannan kuma gwamnati ta sayar da za ta yi da shi, ko fahimta, ta sa mai dokokin da za ta iya sa shi. Amma mu ba burin mu wai a kama mutum ba. Tabbas da a ce wato shari'a ce ko mu ce daula ce ta musulunci, ai ba ma sai ka ce gwamnati ta kama shi ba, gwamnati za ta kama shi da kanta ta yanke mai gudu. Da Saudiya yake wani abin, ai da tana an daɗe da binne labaransa. Sai yasa kaga ba sa iya zuwa da aqidar tasu Saudiya. Eh, mutum ya je Saudiya ya ce hadisan Annabi ƙarya ne mana, ya ga yadda za yi da shi, ya je ya gani. Kuma duk ko kaki Allah nan ne tushen wa musuluncin, kuma dole ka je ka bi su sallah, su yi maka sallah da hadisi, a ja maka sallah da iqama da komai, kuma dole ka yarda cikin wa hadisi ne. Saboda lokaci na ga yana ja kuma ga malam a gefe, Akwai maganar da shi Professor Makar yayi kan cewa wai maganganun da ake kusan kaga shi ma ka san in ya tashi magana sai ce ban saurara ba, amma na ji minti 1, amma dai ga ra'ayina. Bai fa saurara ba sai ce kuma ga ra'ayin shi. To ka ji abin da yake faɗa.
Ba mu ce muna goyon bayan da'awan masu da'awan Qur'aniyun ba, amma ba mu yadda da amfani da ƙarfi ko danniya ko kowane irin abu domin yaƙan abin da suke kai ba. A'a, a tattauna da su da ilimi da hiwa, amma ƙarfin gwamnati, a shigar da gwamnati, ya kamata gwamnati zama mai hankali, ko da yake ban sani ba ko gwamnatin ma za ta faɗa kuskuren da gwamnatin ta gabata ta faɗa, amma ban zato akan yan Shi'a nake ba da misali, wanda yake na san abu da yawa akan wannan gwargwado a wato wanda gwamnati ta wuce ta faɗa na kabli da zalunci da kisan mai uwa da wani, kisan mai uwa da wani, da da'awar wai sun tara hanya, sun tare wa wani soja hanya.
Kaji.
Mu da yake a garinmu ne mun san abu da yawa. To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu yi taka tsantsan da su, mu gane cewa babu laifi idan tunani mara kyau ya kulla a kalubalance shi da tunani da tattaunawa, amma kada gwamnati da yi tunanin za ta iya ɗaukan mataki na ƙarfi. Ba mu ce
Kun san shi ne a lokacin Abdul Jabbar ya ce wai Abdul Jabbar ba zagin annabi ba. Mutum kiri-kiri an zo lokacin da yake wannan maganganun, aka zo aka kafa mai hujja, aka mai martani. Duk lokacin da kai wani maganganu da kake tunanin kana kare annabi ne, sai aka maka martani, aka nuna maka ba haka yake ba. A lokacin an yanke maka uzuri ko ba a yanke maka ba? An yanke maka hanzari. Hanzari na farko, malamai sun mai raddi. Ni nan ban san adadin raddin da ba Abdul Jabbar ba. Malamai irin su Malam Kabiru Hayaki da su Malam Sheikh Abdulhamid, Sheikh Malam Alkasim Hotoro da sauransu sun mai martani, su Asadus Sunna da Tarabiu. Duka hadisan da ya ɗauko yana aibanta annabi da wasu kalamai, har da kwartanci fa cikin maganarsa yana jingina wa annabi, kuma babu cikin hadisin, amma yana haka ne don ya aibanta hadisan da suke cikin Bukhari. Aka zo aka mai jawabi. A lokacin da aka yi jawabin da ya ji martanin, idan yana da wannan manufan, in yana da hankali, me ya kamata ya yi? Sai ya janye. A'a, sai aka zo aka mai na biyu, aka sake zuwa aka zaunar da shi, yana kan ba wannan ra'ayin ba. Aka kawo ayoyi, aka kawo hadisai, aka mai fasara, aka ce ya nuna inda wayannan kalmomin suke, bai nuna ba. Aka gama, aka yanke mai hukunci. Mutumin nan ya fito ya zo ce wai a'a, ba a mai adalci ba. Haka fa ya fito a lokacin da ake martanin mu Abdul Jabbar da yake taba hadisan. Dan Allah kun ji gudun wanda ya bayar wajen kare hadisan, kuma yana karanta Sahih Muslim nan, yana karantar da ita. Amma su aikin su karantawa, amma babu ba za su iya kare maganan annabi ba. Na biyun nan na shi wannan dan tatsinan, dan girman Allah kun ji martanin shi guda ɗaya kansu da ya cewa a'a, sun kawo shubuha, shi ya zauna ya warware. Wannan fa aikin mu aka bar mawa, mu muke yin shi, muke hana idan mu bacci dare da rana, ko mun san saƙon na isa. Amma yanzu mun zo ana magana zama yana cewa wai kai amfani da ƙarfi. Duk dama ya ce a amfani da ƙarfi? Duk cikin malamai, dan Allah ka gaya min mutum ɗaya da ya ce a kama shi a daure shi. Ba ce maka ya kama shi ba, amma dai waɗanda suke yake cin mutuncinsu suna da right da za su je su kai kotu ko su nemi haƙƙinsu. Amma mu damuwar mu, duk maganar da ya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fito ya zauna a zube ban ƙarya ƙwarya, ya fito da dalilai, mu ma fito da wa. Amma ba wanda ya ce a kama shi. Da amma kaga shi yanzu ya zo, shi kaga yanzu aikin shi shine cin gyaran mutane, amma shi ba zai zauna a yi aikin da shi ba. Haƙƙin mu ne mu kare maganar annabi mu kadai, ko haƙƙin duk al'ummar musulmi ne? Haƙƙin duk al'ummar musulmi ne. Da amma kaga a nan duk sun ban mu da aikin su. Yanzu abin da suka sani shine su yi maja da shi. To Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu. In kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a wa zan ba wa malam sauran lokacin. To a ƙara samu da sai a kira sallah da ko ku kira sallah. Wai lokaci yayi da kira sallah, sauran minti 10 kenan in ka sun kira sai ka ƙara she mana. To kira malam, ina ma manta ma lokaci ya tafi. Zaki kai ta aliki.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala saka maka da alkhairi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sanya maka wannan aiki gwagwarmaya da aikin raddi game da wa'annan fitintinu da suke tasowa. Wani lokacin ba na son raddi har ina faɗa, wani lokacin kuma raddin yana da kyau. Domin har ana cewa laular rududu la fasadatid din, ba da dan raddi ba da addini ya lalace. Don haka wannan mutanen raddi shine maganinsu. Domin ba raddi ake ta yi ba, gaskiyar lamari za su ɓatar da mutane sosai. Musamman wannan mai trending ɗin shi na masussuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kan shi ƙarar. Wannan ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga Yahaya ɗan masussuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai zamanin da zai zo, wani zai zauna akan arika, kushin kujera, ya shirin a sama, ya ce duk abin da ba Alƙur'ani ba ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi tabbatacce. Idan Allah da an faɗi wannan, wa kake kallo? Shine kaɗai. Annabi ta ba ma arika, arika daman kushin ne. Kuma shi kaɗai shirin a kai. Kuma kwanan nan mahariya yana cewa shi kaɗai a duniya gaba ɗaya yake ƙaryata hadisi. Kaga shi kaɗai a duniya. Ka kenan bai da malami, bai da kowa. Dangane da wannan, su 'yan tatsi ne, hakikanin gaskiya kamar akwai gaɓoɓin da malam ya taɓo magana fassara Alƙur'ani da suke yaudarar mutanensu. Wannan fassarar da suke galibi, musamman babban malamin su Malam Usman ɗan Gungun na Kaduna, galibi a wurin suka koya. To da wannan da'awa ta so ta ɗan jamu, sai Allah ta'ala ya taimake mu. A farko da'awan nan mun sha'awarta saboda yadda ɗan Gungun yake, ba wai lokacin masu suka bai fito ba. A lokacin yana tafsiri, akwai abin da Allah ta'ala ya ankarar da ni. Ba na mantawa, 2010 ne na je na tara kuɗi na siyo tafsiri na Jariru Tabari. Lokacin na saye shi ina ganin 30,000 ne da wani abu, mujalladi ko 20 ne ko 19 ne, na manta. To a ciki ina bincike yadda ɗan Gungun yake ɗauko fassararsa, sai ka ɗauka nashi ne, ashe ba nashi ba ne shi ma. Jariru Tabari idan ya kawo aya, zai kawo su Abdullahi ɗan Abbas dukkan su, ya jero su, ya ce sun faɗa akan wannan ayar da abin da suka fassara. Daga ƙarshe sai ya ce amma wa qalal akharuna, akwai wasu ko sunansu bai ambata ba saboda me, shara ne a wurinsa. Amma dai kada ya zanto, domin shi da a ɗabi'ar Jarir Tabari ba wai fassara sahihiya gaba ɗaya ke kawo, a'a, zai kawo maka maganar sa, ra'ayinsa, sannan kuma ya kawo maka na sahabbai da tabi'ai. To sannan kuma sai ya ce ma to akwai fatsinannu wanda suka fassara a kaza, sai ya ce wa qala al-akharuna. Zan kawo misali guda ɗaya akan Suratul Nazi'at. Fassarar da muka sani, Allah ta'ala na cewa nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. Allah subhanahu wa ta'ala na rantsuwa da mala'iku masu fiskar ran kafurai da ƙarfi, sannan kuma yana rantsuwa da mala'iku wanda suke zare rayukan muminai hankali. To wannan gabar wa qala al-akharuna, in ka sauka sai Jarir Dabri ce wasu sun ce Allah ta'ala yana magana akan taurari, wannazi'ati gharqa, akwai taurari masu fitowa da ƙarfi, ya ce kamar rana da wata. Wannashitati nashta, akwai wasu taurari kuma za ka gansu dishi dishi suna fitowa a hankali, ya ce su sauran taurari. To kaga abin da aka ga yadda sahabbai annabi ya fassara, ga yadda sahabbai suka fassara, to amma ga qalal akharuna abin da suka fassara. To dan Gungun wannan yake tsintowa, shi yasa tafsirin sai yake bambanta, yake burge mutane a wannan lokacin.
To da Allah ta'ala kaddara min da shirya ya kai ni wannan gabar na duba, amma guda ɗaya na kawo, amma suna da yawa, suna da yawa. Da na ga wannan ce, ah, kuma dama tafsirin na sai ya ce tsoho ya ce. Idan ka ji ya ce tsoho ya ce, to yana nufin Jariru Tabari. Bi ma'ana wai shi ya fara tafsiri rubutacce na duniya, da haka tsoho ne. Ko shi ɗin ma kaga bai bar shi ba, ta wurinsa yake tsotso mai ilimi, amma duk da haka bai bar shi ba, shi ma sha ruwa. To a nan ne sai Allah ta'ala da ta ce, oke, ashe shi ma yana da inda yake cirowa. Ni na ɗauka a wannan lokacin wato ba wasu malamansa ne yake zuwa wurinsu, ba a littafi ba ne ba, ashe a littafi ne. Daga nan na ci gaba da bincike, na ƙarfafa bincike, sai na Allah ta'ala ya shiryar da ni ban shiga ba, amma dai abin ya so ya ba mu sha'awa. Da haka sannan kuma gaba ta biyu da take tasowa a yanzu, kamar abin da na ji yanzu, har an kai gabar ga kalmar la ilaha illallah ya yi condemning ɗinta. Eh, kalmar la ilaha illallah ce ba wani ba da la ilaha illallah ke shiga musulunci ba. Ta san kwanan baya ai har yana cewa su zuma, su habbatu sauda, su kaza, su kaza, duk ba magani ba ne ba. Su Zamzam ba magani ba ne ba, kawai Zamzam ruwa ne kawai. Har ya kawo hujja yake cewa idan Zamzam yana maganin cuta kowace ne, me yasa a gindin Ka'aba ma akwai asibiti? Kaga in ya harbo shubuha, in baka da basira, wallahi talla sai ka ɗauka, sai ka ɗauka. To yanzu ya gama can, ta inda za mu tabbatar lalle bawan Allah nan halakar da mutane zai yi, sannan kuma taimaka ma Kiristoci zai yi, kamar yadda mai gidansu Marwa Mai Tatsi ne, Kiristoci su ne suka assasa shi. Kaga yanzu tafiyar tana tafiya, abin na bayyana a fili. Duk lokacin da ka ji kafurai da Kiristoci suna son ka, suna yaba ka, to ka ɓata. Saboda mai ka'idar walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi millatahum. Ka'ida ne, duk lokacin da ka ji ana cewa kai ana maka haushi kullum akan faɗin gaskiyarka, to kai ne akan gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wace irin wahala bai sha ba, har korarsa fa aka yi ba. To amma ka ɗauko addini kana tafiya kullum ka ce za ka zauna lafiya, ba za ka zauna lafiya ba in dai kana riƙe da addini. Hadisai sun tabbata, annabi ya ce duk wanda ya riƙe wannan addinin, musamman ƙarshen zamani, kamar wanda ya riƙe mai garwashi na wuta. Amma kuma a ce kana da'awa kana zaune lafiya, ƙarya kake. Dole sai ana ma haushi ta ko'ina. To shi ne ya tabbata kai ɗin da'awar taka akan gaskiya ne, amma da zaran ka ji ko'ina an ƙyale ka, to sai je suka yi maja suka haɗu. Kaga abin da dama muke tunani a kai ya fara tabbata. Shi ɗin kamar yadda wancan Kiristoci suka assasa shi, kamar yadda Professor Dauda ya faɗa, ya ce musamman littafinsu Kiristoci suka rubuta shi, Jawahirul Ma'ani, kowa ya ji wannan. Ashe dai Kiristoci su ne suke assasa da'awar mai da'awar tasiri. Da haka idan ba raddi ake musu ba, raddin wani lokacin ba daɗi, amma wallahi wani lokacin dole ne, dole ne sai a rusa kalmar la ilaha illallah. Wai ka ce kawai duk wanda ya ji karatunka, in dai ka ji karatunsa, ba sai ka zo studio ɗinsa ba ya baka la ilaha illallah. A'a, duk inda ka ji karatunsa kawai ka fara aiki, wai ya musuluntar da kai. Alhali kuma gashi Allah ta'ala ya nuna ana zuwa a kalmar shahada. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Suna zuwa ƙabilu ƙabilu, jama'a jama'a, suna zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna karɓan mai addini. Haka nan aka ce mata wanda za su tafi cikin suratul Mumtahanat, aka ce idan suka zo, kaga kenan sun zo me? Sun zo karɓan me? Addinin musulunci. Amma kai ka ce wannan kalmar yanzu ita ma wannan kalmar.
Wai ka rusa ta. Wallahi, wallahi abin ya bani tsoro. Abin ya bani tsoro, na firgita da na ji wannan magana. Ban taɓa tunanin har ya kai ga wannan gaɓar ba. Sai kalmar la ilaha illa ka rusa ta kwata-kwata, ka ce wai babu, wa saboda bata zo a jumlace irin yadda take la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bata zo a cikin Alqur'ani a haka ba. Da haka kawai ba yadda da ita ba. Da haka malam, ku ci gaba. Dan ni ba wai tsawaitawa zan yi ba, amma dai na ƙarfafa wannan yanzu. A ci gaba da wannan aiki. Wannan aiki ne na Allah. Dan ba haka aka yi ba, yadda aka haɗa wannan shegiyar maja ɗin. Amma daga cikin majar shugabanta ma na ga tsoho ya zo ya karyata kansa. Amma da yake ai 'yan midiya, 'yan midiya, yadda ka san tarihi, tarihi baya me baya tausayi, baya kunya, baya imani. Yana faɗin haka ya ce shi bai faɗa ba, kawai sai aka haɗa mai bidiyo inda yake cewa shi bai faɗa ba, shi bai ce ba za su je su yi wa'azi da Kirista ba, za su tafi tare. Ya ce bai faɗa ba, kawai sai aka sa maganar tashi, tashi kuma ya faɗa. Magana ta ƙarshe, wannan kira ne zuwa gare mu gaba ɗaya, musamman wannan abin da ya taso mana kuke gani kuma da ƙarshe zai zama alkhairi. Magana harin da Trump yake cewa zai kawo, da ƙarshe dai ya kusa zama alkhairi. Dama su muminai haka suke, musamman musulman Najeriya. Duk yadda kake kulle-kulle a kansu, ba su ma sani ba sai Allah ta'ala je mai ya kashe wannan wutar. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka kunno musulmai wuta, wallahi Allah ta'ala sai ya kashe ta. Muna kwance ba mu sani ba, muna kwance ba mu sani ba. To a nan abin da yasa na kawo wannan gabar, magana ɗaya ce: mu rinka posting akan duk abubuwa da suke faruwa da mu. Idan aka kashe mutum ɗaya a wurinku, ka taskace shi, ka rubuta sunansa, ka rubuta unguwar, dalilin da yasa aka kashe shi, lokaci kaza ga watan kaza, shekara ta kaza, ka ajiye ko ka tura. Posting ɗin nan da kai ba za a goge shi ba, yana nan. Sannan kuma shiru da muke yi, shiru da muke yi ana kashe ‘yan uwanmu, ba wai na ce gaba ɗaya an yi shiru ba, wasu suna magana sosai. To amma akwai wanda suka kamata su yi magana ba sa yin magana, musamman wanda suke trending. Idan suka yi magana lokaci ɗaya, za ga magana gaba ɗaya ta yaɗu duniya gaba ɗaya. Yanzu kamar Sheikh Pantami, kwanan nan da ya je ina ne, ya American ne ko Ingila ne ya je, Brazil ne ko, ya yi wata lakca, aka ce tun da ake a duniya ba a taɓa lakca mutane miliyoyi adadin wannan su kalli wannan su saurare shi, har da shugabanni na ƙasashen Turai kamar wannan lakcar. Shi yasa ma aka sa masu jallaye. To ire-iren wannan da su ne za su karɓi wannan aiki da sun faɗa, abin ya je har ina, har fadar White House. Sannan kuma masu jin Turanci, don Allah a taƙaita posting da Hausa, a rinka yin posting da Turanci. Wallahi sun fi jin Turanci wa'ancan mutanen. Duk da shi wancan pastor na wancan, meye suna wannan jihar yawa, to kun ga har can ya je ya tallata. Da yake ita American, ko kai waye, ba za ta tallata maka hajar ka ba, sai dai kai ka je ka tallata. Kuma duk wanda ya nemi ya je America ya tallata hajarsa, wallahi ba sa kiyawa, za su yadda. Yanzu wannan shugaban Syria na yanzu ai dan Alkaida ne, amma me da ya nemi ya je White House shi ma ya kai hajarsa, ai an yadda. Yanzu haka yana can, duk abin da yake so zai faɗa, amma me an ayyana shi a ɗan ta'adda ba. To ko ɗan ta'addan ne, ko Bello Turji yanzu ya rubuta wa Amerika ya ce yana so ya je ya tattauna wasu bayanai, wallahi za su ba shi dama. To me zai hana mu a rinka irin wannan ana rubuce-rubuce a kai? Kun ga wa'ancan, ni mamakin da nai, a ce ka kai irin wannan maganar, ka ce wai ku a cikin misali jihar ku jihar Kiristoci ne, Kiristoci 98 musulmi kashi biyu. To ya za a yi mutum biyu su rinka kashe mutum 98 kullum? Wannan kaga zalunci ne. Ashe maganar tana haɗe da me ‘yan Biyafara. Maganar ɗaya ce, ashe su suka tura shi, sun haɗa komai. Yanzu galibi idan kuna dubawa Inyamurai suna nan sun yi dako akan me su yi celebrating akan Trump zai zo ya tsige me Bola Tinubu, kawai sai saka nasu, suna jira ne kaɗan. Da haka matasanmu wanda suka iya turanci, dan Allah a rinka posting duk inda aka ji an kashe kai da katuna lokaci kaza an kashe mutum kaza a wuri kaza a wuri kaza, ka ɗauko ka rubuta su kai posting. Ko kuma wanda suke trending, in ka je kai comment da wannan a ƙarƙashinsa, kowa zai gani. In kai baka da followers sosai, to ka duba wanda ke da followers sosai, sai ka je ƙarƙashinsa sai ka rubuta, kana rubutawa za a gani. Da haka mu dage, wallahi mu dage. Kamar yadda na faɗa, ita American ba za ta gayyace ka ba, ba ta ce ka zo ka tallata hajar, amma in ka nema za ka je ka tallata kayan ka, za ta yadda. To tunda akwai wannan ƙofar, kar a duba wasu ko kaza kaza ne, a'a, ai manufarka ta addinin musulunci ne. Da haka wanda shine kira na da nake, a yi ƙoƙari a rinka posting da turanci, kuma duk abin da aka yi, dan Allah mu daure mu rinka posting ɗinsa. Da haka zan tsaya anan saboda lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala tara mu cikin lada. Abin da muka kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Ina roƙon Allah subhanahu wataala shiryar da mu, Allah ta'ala ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta.